ربنا أنت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. فأما الذين كفروا فيعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فوفيهم أجورهم والله لا يهدي القوم الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقته من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكافرين.
Alal kazibin dai ko?
فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Ko alal kafirin dai. A'udhu billahi samii'il alim. Yawwa. A'udhu billahi samii'il alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu abadan wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan safiya ta Asabar 25 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina a shekara 1447, da in ya tabbata yau muna 14 ko 15 ne? 14 ko? 14 ga watan uku, miladiya ta aihuwan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam a shekara 2026. Kamar yadda muka saba karatu a wannan makaranta mai albarka, inda muna cikin suratul Sade, mun tsaya ƙarshen aya na 11, insha Allah za mu tashi aya na 12. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu iko faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah ne Muhammad. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu da dukkan faɗin abin da ya saba karantarwar manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu je kazzabat qablahum.
بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب.
إلا كذب الرسل فحق عقاب. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورا كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهدى
ولا تتبع الهوى.
ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد وبما نسوا يوم الحساب.
إن الذين يضلون. Allah subhanahu wata'ala ya ce kazzabar qablahum qaumi nuhin wa adun wa fir'auna zul autad. Allah subhanahu wata'ala ya ce kafin kafiran Makka su ƙaryata ka, kafiran da suka gabace su sun ƙaryata annabawansu kamar yanda mutanen Annabi Nuhu suka ƙaryata Annabi Nuhu. Yayi musu wa'azi sun ƙaryata shi, sun ƙi imani da shi. To kai ma idan an ƙaryata ka ashe ba farau ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa adun, haka adawa su ma sun ƙaryata annabinsu, wa fir'auna zil autad, shi ma fir'auna ya ƙaryata Annabi Musa. Sannan shi fir'auna ma'abocin turake, turaka yake da shi wanda in yana son ya azabtar da mutum to sai ya ɗaɗɗaure hannayensa da ƙafafunsa a cikin wannan turaka ɗin, sai ta masa azaba kamar yadda ya Asiya matansa da ta imani da Annabi Musa. Ta roƙi Allah ita da wannan walaƙancin da yake mata, ta roƙi Allah ta ce ya Allah ka gina min gida daga cikin a cikin aljanna, ka nisantar da ni da fir'auna da aikinsa. Sai Allah, malamai suka ce kafin ta sai da Allah ya gwada mata gidanta aljanna. To duk wa'innan sun ƙaryata annabawansu tun daga kan mutanen Annabi Nuhu da mutanen da Adawa da Fir'auna, shi ma ya ƙaryata Annabi Musa alaihi salam, ya ƙi imani da shi. Na'am.
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة.
Na'am.
أولئك الأحزاب.
Allah subhanahu wataala ce wa samudu, samudawa su ma sun ƙaryata annabinsu da aka tura musu shi. Yayi musu wa'azi sun ƙi su yi imani da shi kuma sun ƙaryata shi. To kai ma ya Rasulallah, in mutanen Makka sun ce kai maƙaryaci ne, kai boka ne, kai haƙuri. Kamar Allah yana lallashin manzo Allah ne, ba wai akan ka ba ne farau. Duk wanda ya zo da gaskiya sai an samu wanda ba san gaskiya sun tsangwame shi. Kuma haka ake samu ko a yau.
Amma Allah yana lallashin manzon Allah ne sai salam, kama ana karantar da wanda za zo bayan manzon Allah, an masu wa'azi ne su ma su yi haƙuri. Eh, gaskiya kake faɗa musu, ba komai kake nema a gurin su ba. Kana son su tsira ne su je aljanna ranar tashi alkiyama, kar su je wuta. Amma ina su ba da musu ba ne, saboda shedan ya tasiri a kansu. Shedan ya tasiri a kansu, yayi alƙawarin sai ya halakar da mutane. Allah ya ce baka isa banda bayina na gari. Sai sa duk mai wa'azi shi buƙatar a fahimci addini. Eh, saboda aikin annabawa ya ɗauka. Manzo Allah ce al ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Su annabawa ba su bar gadon silai ko kwabo ba ko naira ba. A abin da suka bar gado shine ilimi. Duk wanda ya riko da ilimi ya rabauta. In kin riko da ilimi to kin rabauta. In kin riko da jahilci kuma ke ne kaskancacciya a duniyance ma, balantana kuma a lahira. Eh, duk wanda ta ce ta ɗauki hanyar jahilci ne, to kuwa ta ɗauki hanyar da ba za ta kai abin da take so ta cimma ba. Eh, da ilimi ne duniyar nan ya tsaya. Bi ma'ana da ilimi ne komai yake tafiya. In ba ilimi abu ya lalace. Eh, in ba ilimi abu ya lalace. Sai yasa Allah subhanahu wataala ya gwada mana muhimmancin ilimi. Mu duba mu ga mala'iku fa ba saba ma Allah, amma Allah ya musu tambaya ba sani ba. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko wasu banul jan a duniya, kafin ba zuwan annabi Adam akwai banul jan, wasu zuriya ne na aljinu. Su da suke zaune a duniya sai suka yi ta rikici tsakanin suka yi ta zubar da jinin junansu. Sai Allah ya halaka su. Sai Allah ya halicci annabi Adam. Sai Allah ya faɗa ma annabi Adam, ya faɗa wa mala'iku kai dan turo khalifa na bayan ƙasa. Ka ce ataj'alu wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu man yufsidu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bika wa nuqaddisu lak. Yanzu da ka sanya wanda dai zubar da jini, yayi kaza yayi kaza. Allah subhanahu wa ta'ala ce na sa abin da ba ku sani ba. Su a tunanin su kar a kawo zuriyan da kamar yadda suka gabata suka yi ta zubar da jini. To sai Allah subhanahu wataala sai ya jarraba su. Cewa ku faɗa mun sunayen kaza ɗin nan. Sai suka gagara. Allah subhanahu wataala ce annabi Adam ba su labarin, faɗa mun sunayen nan. Da ya gan ba su labari, sai Allah ya ce to ku girmama shi, ku yi masa sujada. Me ya kawo aka girmama aka jinjina ma annabi Adam alaihi salam babanmu? Ilimi. Ilimi da ilimi ne wani yake zama, da ilimi ne kaskancacce yake zama ɗaukakakke. Kuma manzo Allah ya bayani a ƙarshen zamani, alaman ƙarshen zamani yayi, alƙiyama ya gurin tsayawa, shi ne kaskantattu zama su ne ɗaukakakku. Ai a duniyance ma ba kenan kaskantattu zama su ne ɗaukakakku. Eh, saboda me suka riko da shi? Ilimi na ma fa na duniya ba, ba ilimi na lahira ba, ilimi na duniya. To ina wanda ya riko da ilimin addinin musulunci kuma ya fahimci yadda zai yi sallah, ta fahimci yadda zai yi sallah, ta fahimci yadda za ta yi alula. In ba ta iya alula ba ta koya, ta yi komai a ilimi. Sai sa mai littafin nan kusa kusa menene ce wanda bai san farillan sallah ba, ko bai san sunnonin sallah ba, bai san farillan alula ba, bai san sunnonin alula ba, sai ya ce sallansa babu. Saboda me yasa? Shi bayin komai akan ilimi ne. Ai ko da ni da ke ma shaida ne a ce ga wata tana yin aiki ba ilimi, na ga aikin aiko ke da ba za ki karɓa ba. A ce ta ko da ba ilimi na addini ba ne, ta zo da ta yi miya kawai shikenan. Ita babu ruwan ta samu gishiri za ta saka, ba ta san me gishiri ba, ba ta san me omo ba. Eh, aka maka da ilimi ko ba kama haka ba ne ilimi? Ka baka da ilimi. Ita ba ta san gishiri ba, ba ta san omo ba, in ta ga fari kawai shi gishiri ne. Me yake sa ki bambance gishiri da ba gishiri ba? Ilimi ba ne? In ilimi ne ko? In kin gama miya ma sai kin ɗanɗana ki ji, shin wannan miyan gishirin ya ji ko bai ji ba? Ilimi ba ne kawo haka? Eh? To wata ba ta da wannan ilimin ko? Ko ke baki taɓa ganin mahaukaciya ba kan bola da za ta yi tuwa kika ga ta yi? Eh?
Ba kawai ganye ta kawo, ɗanyen ganye kawai ta sa tana motsa kamar da ta yi miya ba, kuma za ta ɗanɗana. Saboda menene? Ba wannan ilimin da wani ilimin ya kubuce mata. To ke ma an baki da ilimin addini ba, kamar haka ne, kamar haka ne, kamar haka ne. Baki da ilimin addini, kamar haka ne. Ba shekaran jiya ne nake mana bayanin wani bawan Allah. Iko Allah, bani da lafiya ne ba, ba fa wani magani ya ce mun in sha ba. A'a, ya ce mun ba wani maganin da zaka sha tukunna. A je ka nemi fiye wata guda biyu ka sha, bayan minti kaza ko awa kaza ka sha fiye wata biyu, bayan an minti kaza ka sha fiye wata biyu. Ba wani magani. Sai na ji na dawo hayyaci na, na dawo yadda nake. Me ya kawo wannan? Ilimi. Ya ce ba wani abu guda ba ne, zafin da aka yi ne cikin fatan cikin bai ɗauki wannan zafin ba, sai zafin ya taɓa hanji, shikenan. Kuma kafin a yi zafin an yi sanyi, ya ce sai hanjin ya ɗan bushe. Me ya kawo wannan? Ilimi. Amma ke ne kice ulsa ne da me, ki je ki karɓi maganin ulsa, ba ki je wajen likita ba, ko ki karɓi maganin ulsa ki sa, ki karɓi kaza. A ce wani mara ilimi ma dai ce miki ulsa ne da hawan jini, in kin je kin karɓa shikenan, sai ki sa ma kanki abin da baki da shi. Eh, kuma mafi yawa haka ne. Eh, duk mutumin da ya ce ba zai riko da ilimi ba, wala kaskancacce ne. Idan iya kashe ko me a nemi ilimi, ko me ba za a iya kashewa a nemi ilimi. Da ilimi da abinci wanne ne gaba? Ku bani ansa. Yanzu wata ana ta watan sai da ci abinci. To ya aka yi abincin? Abinci yanzu tun daga yanzu za ki iya baki ci abinci ba har zuwa faduwar rana ko? Amma waye za ta iya minti 2 ba ta aiki da ilimi? Akwai wanda za ta iya yin minti 2, ta faɗa min ta yi minti 2 ba bayan da ilimi zai yi aiki. In zama daki akwai ilimi, in baki da wani ilimin sai ki faɗi da kayi. A ke baki taɓa ganin mahaukacin da ya zo da ya zauna ya faɗi ba abin ke ji ciwo ya kukure jikinsa? Bai da wani ilimin, an kubce a jikin shi. Eh, wani ilimin ya kubce a jikin shi. Eh, in da ki sa ka ne akwai ilimi, in baki da ilimi sai ki ɗaura zani, ɗayan yana sauyi ya sauka kasa yana shara ban kasa, ɗayan kuma ana ganin shara banki, ba ilimi. Ko ke baki taɓa ganin haka ba? Ba ta da ilimin ɗaura zani, watan ma bar san bata ma iya ɗaura zani ba saboda ba ta da ilimin ɗaura zani. Akwai ta ɗaliba na ta ke kama baki da zani, ta ce malam ni ban iya ɗaura zani ba, sai sa ma kawai ni ba sai mun zani. Ƴan mata nawa ba su da ilimin ɗaura zani? Ƴan mata nawa? Kai hatta ɗan kwalin da iyayen mu da suke ɗaura nan, wallahi a cikin ƴan mata na kwana ba ta iya ɗaura ɗan kwalin ba, sai ta sa hula kamar inyamura. Ko ba haka ba ne? Na to yanzu da Allah, tsakani da Allah, da wanda za ta ɗaura ɗan kwali, dan Allah al'adan Bahaushe ne, da wanda zai ɗaura ɗan kwali da wanda za sa hula, dan Allah wai da kika ta miki wani kaman wata gunki haka. Eh eh na me hula? Mutum yanzu ya gama rasa kawai da sa hula. Eh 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 mu duba menene rashin ilimin. Eh, al'adan ka sai ka karɓi al'adan wasu. Ba ana shi haramun ba ne a sa hula, amma da ya ga dama ki aikata lokacin da ya ga mala'ika da ya ce a dan jinkirta masa, ya yi sadaka, ya kasance daga cikin mutanen kirki. Ce a idan in ajalin mutum ya zo ba a jinkirta mushi. Eh, yanzu kwanan ki ya kare, ba za ki ƙara minti 1 ba. Eh, ko da lafiya ko ba lafiya za ki tafi, ko kin shirya ko baki shirya ba, idan ki tafi. Ko ke baki taɓa ganin wanda yake cin abinci kawai ya gama cin abincin kenan ma ba zuwan ɗauki kwanan bai rasu? To ƙarshen ya zo. Akwai wani shekara an yi irin wannan zafi ɗin, lokacin Buhari yana mulkin soja, ina ga 80, 84 zuwa 85. Mutum ne mun rabu da shi, mun je mun yi sallar magariba da shi, mun dawo, an kawo masa abinci a zaure ba, an kawo masa abinci, bai ma ci abincin ba, ya ɗauki cokalin ya zo aka samu ga cokalin hannunsa ya riƙe kuma ya mutu. Eh, saboda lokacin an yi wani zafi ne na gaske, mutane ma suna ta sa kankara a kansu. Eh, wanda ina ga daga wannan shekaran da aka yi irin wannan azumi a cikin zafin rana ba a sake ba kuma sai wa'innan shekaru, sai wa'innan shekaru.
To haka shi rayuwa ke, lokacin da rayuwa ya ƙare, to shikenan fa. Eh, watan abincinta da ya ƙare, abincinta gaba ɗaya da ya ƙare, amma rayuwanta bai ƙare ba. In an sa mata cokali na abinci ko na kunu, sai ga ta dawo da shi. In an ɗora mata drips na ruwa na saboda bata da lafiya, ba zai tafi ba. To yanzu ta gama menene? Ta gama shanye duk abin da ta sha. Wani ya gama kallon sa, amma ba za karɓi rayuwar shi ba. Wani tsakanin ganinsa da karɓar rayuwarsa zai kai shekara 10. Sosai ma? Ai, ko ke baki taɓa ga wanda ta makance bata mutu ba, tsakanin makance ta da mutuwan da bi shekara 20? To ganin ta ne ta bar gani. Idan ta bar gani, wata ta bar tafiyanta. Sai dai a ɗaga ta a fito da ita waje, a kai ta bayan gida, a sake dawo da ita, a sake aje ta har lokacin karɓar rayuwar ya zo. Eh, mala'ikan da aka wakilta da abincin kelo da abincin ki iya da ki sha iya miliyon kaza iya ka, sai zai ce to wance yau kin gama fa shan ruwan ki gaba ɗaya da Allah ya kaddara miki da ki sha. Eh, kafin mala'ikan mutuwa ya zo ya karɓi rayuwar kowa, sai mala'ikan da aka wakilta na wannan ya zo ya yi bayanin wannan gaba ɗaya. Eh, tukuna mala'ikan mutuwa ya zo da mala'iku guda biyu, wanda su za su fara zararan tun daga yatsan ƙafa, in ya tsoma ƙogoro, mala'ikan mutuwa sai ya karɓa. Wayannan mala'ikun da muke tare da su kuma suke rubuta ayyukan ma, sai su naɗa takardar, sai su ba wa mala'ikan mutuwa, sai ya tafi da shi wajen Allah. Eh, wannan kowa ba da a yi mata haka, kuma za ta ga haka. Sannan kuma bayan wannan ya ƙare ba, wannan shine mafi sauƙi. Shine mafi sauƙi. Karɓar rayuwa shine mafi sauƙi. Eh, a raba ki da ranki shine mafi sauƙi. Eh, duk wani mu kai mu koma na ran ne. In babu ran magana ya ƙare. Eh, in babu ran magana ya ƙare, ko ke baki taɓa ganin gawa a kwance, ki kira ta ba za ta amsa ba. Ki kira ta ba za ki amsa ba, ba za ta amsa ba. Kuma inda za ki shekara 100 kina kira ta, ba za ta amsa ba. Ba za ta amsa. Duk wanda ya kamata ya zama na darasi. Mu rinka gyara alaƙa tsakaninmu da mahaliccinmu, ya gyara alaƙa tsakaninmu da wanda muke tare da su. Maƙwabta ne, ƴan uwa ne, ya kasance ne kafin ki bar duniya a ce dai babu wata a ranki da kika ajiye ta a rai, da kina ce za ta gani. Allah subhanahu wataala ya ce, na'am.
قالوا ربنا وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Wa qalu dai. Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce, wa qalu, sai suka ce su kafirai, rabbana ajjil lana qittana qabla yawmi hisab. Suna faɗo manzo Allah na izgili. Suka ce, ya Allah, ka gaggauta mana yin azabun, ka gaggauta yi mana azaba kafin ranar sakamako. Wai azaban ya zo musu tun daga duniya. Kun san wannan ba ƙaramin shaƙiyanci ba ne a ce mutum ma ya ce azaba ya zo ya same shi. Ko san azaban Allah ba. Sai yasa lokacin da aka kashe mushrikai yaƙin Uhud, yaƙi na farko na musulunci, manzo Allah ya sa an je an ɗuɗɗura su a cikin rijiyar Badar. An je an sa su a cikin rijiyar Badar. Bayan kwana 3 manzo Allah zo da Sayyidina Umar. Manzo Allah ya tsaya kan rijiyar Badar din yana kiran sunan su ɗaya bayan ɗaya. In ya kira sunan kowanne zai ce, baka ga abin da ne maka alƙawari, abin da nake faɗa maka ba ga sakamakon shi ba da kaki. Sai na Umar ce, ya Rasulullah, mutattu ne ba. Sai manzo Allah ce an dawo masa da rayuwarsu kamar yadda suka mana izgili, mu muna musu izgili, sun fi kaji. Eh, sun fi kaji. Yasa manzo Allah ce da aka kai gawa kabari, aka ajiye shi a kabari, aka rufe shi, aka rufe shi. In yan uwan suka juya da su tafi, har yana jin karan tafiyansu. Kun san wannan rana ba ƙaramin bala'i ba ne. A ce dai an je an saki a wani rami, kina jin ƙannanki da yaki sa cewa to shikenan ku zo mu tafi, Allah ya gafarta mata. An bar ki fa a ranar da gaske sai ayyukan ki ne. Mala'ikun da za su miki tambaya da zo zaunar da ke. In ma kin mutu da rashin lafiya da ki dawo garau ɗinki. E tambaya uku ne da muke ba satan ansa. Eh, man rabbuka ne, wa ma dinuka, Wa ma nabiyuka, shikenan. Eh, kuma ko kin haddace a duniya, wallahi tallahi kika ga bala'i ko in dai baki aiki na gari ba, wallahi ba za ki iya ba. Ba za ki amsawa ba. Zaman ki lafiya shine ki aiki na gari. Aiki na gari shi dai baki daman ki amsa tambayan kabari. Eh, sannan kuma bayan kwanciyar kabari akwai tashi. Ko ba tashi? Ran da a busa ƙaho komai na duniya ya mutu, a sake busawa komai ya tashi. Ran da a tashi a firgice shine fazal akbar din kenan. Eh, ko ke ne yanzu a ce ki kwanta bacci tun ƙarfe 8, kina tsakiyan yin baccin nan ƙarfe 3:30 da ta tashi, tashi ga sunan nan, ya rage tashi a firgice. To wannan firgicin ya fi wannan firgicin. Akwai matan da a rikicin da ya faru na Filato ɗin nan, akwai matan da a firgice kawai da tashi ta yi tunan yarta tana kan gado ko su ta ɗauki filo ta goya, sai da ce tafiyan kilomitoci kawai ta karkato da filo ta tsama ya ta bata nono ko sai daga filo. Wannan ba a duniya kenan ba. Sai kuma tunaninta ya canza yanzu. Eh, to canzuwan tunaninki yanzu in dai a kabari ne sai ya bi wannan, sai ya bi wannan. To ballantana ko bayan kuma kabarin, bayan wannan tashi din kuma akwai tafiya zuwa filin alkiyama. Kowa zai ɗauki duk abin da ya ɗauka. Zaka ga wata da masara mudu 2, wata da shinkafa da ta sata, wata da menene, da je gaban Allah. Eh, Allah ce ikira ki ta karanta littafin ki da kanki. Eh, sai sa manzo Allah ya ce kar fa an gwada ran tashi alkiyama ban san ku ba. Wani ya zo da raƙumin da ya ci ba nashi ba, kan tana kuka raƙumin, ko ya zo da akuya tana me me, ya ce min ya Muhammadu, ya Muhammadu, in gwada ban san shi ba. Sai manzo Allah ce tun mutumin da ya ci haramun ko da tukan ashwaki ne ba zai je aljanna ba sai ya biya wanda ya ci in ba nashi ba ne. Eh, in kuma nashi ne kin ci a ɓangaren halal ko? Akwai ɓangare guda biyu, kin samu halal tufani ma, to ya kika kashe? Kin je kin ba da gudunmawa ne da shi a gidan da aka ƙara mai a janaratan DJ, mara suka yi ta karawa da ki biya ni ma Allah. Eh, da ita wajen taimakon sabon Allah ne ake ganin bajinta da ta zo mai din DJ ya gane ce ba komai, miƙo min jakkan nan yaya. Ko a wata makiran da daga mai din DJ ne ya kare ba, ta ce menene ake jira ba mu ji gida ya canza ba kan jiya. Eh? Ce miƙo min jakkan nan. Wancan aka miƙo mata jaka ta wani ce a je a so mai. To yanzu duk laifin da matan nan suka samu wajen taka rawa, an so samu miliyan, ita ma za su samu yanzu saboda ita ta taimaka a saba ma Allah din. Duk ba mu tunanin wannan, musamman ku tsofaffi, musamman ku tsofaffi ba za ku yi ba, amma kuna da wasu shalelan jikoki. Idan iyayensu sun hana su da jojen ku su faɗa muku ce to yau ne shi kenan, ke kuma sai ki kira ni ki ce haba kai kowa ne yau kaɗai je an yi ne ka hakura na yau mana kawai zalla. Musamman tsofaffin nan su suke ɗaure gindin tsiya, su ba za su yi ba, amma su za su ɗaure gindin mace. Akwai jikoki yan shalele, akwai jikoki yan shalele, duk abin da ya gara ma zai yi, zai yi. Babansa in ya masa magana sai ta fashe da kuka. Eh, ni ma ya faru da ni da. Eh, ni dan shalelen kakana da kawai in babana ce ba dai mu ba, kawai sai in je wajen kakana fashe da kuka. Sai ce abba na me ya faru? Sai in ki bara ta lallashin ta lallashin ta dan shafa kana sai kaza ne bai. To ka bari ba komai, an yi an gama. Babana yana da wani in ba kana son ka ɗaga min hankali na ba ne, hankali na na kwance, dan Allah ka yi mun. Shi kuma ba sai ya ɗaga mata hankali. Shi kuma ba sai ya ɗaga mata, ni kuma ayana ce ba wanda zai yi, sai da hankalin ke tashi. Ya sai da hankalin ke tashi. Ya sai da hankalin ke tashi. Eh, mama na da shiga harkan yara na sai da hankalin ke tashi. Eh, don baran yi sakaci yara na da sani na da komai, tarbiyya na lalace, tarbiyyar su ya lalace don a sakacin kakana, wannan sun lalace da kansu, wannan ya rage musu. Amma in yadda wai kakana ta yi kuka don ɗana tarbiyyar sa lalace, sai da ta yi kukan jini. Sai da ta yi kukan jini. Eh, baran ce mata komai ba, amma dan yi shiru yaron, baran dan ɗauki matakin da ya dace a kan shi. Baran gaya mata mummunan magana, baran gaya mata komai ba, amma dai ba dan bi ba, saboda wannan ba hakkinta ba ne. Ina fatan fahimta, Allah ya samu dace. Allah subhanahu wata'ala ya ce Na'am.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد. إنه أواب.
Allah subhanahu wataala ce isbir ala ma yaqulun ya rasulullah sallallahu kai haƙuri game da maganganun da suke faɗi. Allah subhanahu wataala ce waskur abdana Daud, ka tunatar da su bawo mu annabi Daud, ka tuna bawo mu annabi Daud, ko ka tunatar da su, ko ka sani bawo mu annabi Daud zal'aid ya kasance mai tsananin tsayuwa ne akan gaskiya. Sai sa ma manzo Allah tsaye minci Allah tabbata gare shi ce mafificin sallah shine sallar annabi Dawud. Yakan yi sallah rabin dare, ya kwanta rabin dare ko? Manzo Allah ce mafificin azumi shine azumin annabi Dawud. Yakan yi azumi yau gobe ya sha ruwa, jibi azumi gata ya sha ruwa, saboda tsayuwa wajen ibada. Ya haka ake buƙata in kina buƙatar darajar ke ɗaukaku. Ki tsaya wajen bautan Allah, ki zaga damtse. Kada zame ki sako-sako, ba shi kenan ko kin zo wajen tajiri an yi raka ɗaya biyu sai kwashar kin faɗi kin kwanta kan hanya. Wata ana yin raka ɗaya, ana yin raka biyu, izu ba biyu ne, izu ɗaya ne aka karanta, amma shi kenan ta ga da tsaye ta faɗi kwashar. Kuma ga tsohuwan da ta kusan jika da ta kuma tana tsaye kyam, tana tsaye kyam abinta, sai kuma kin faɗi kwasha. Ko me yake kawo ka a gaji da wuri? Babu tsari ne wajen cin abinci ba, ana shan ruwa, tana shan ruwa kafin da ya sallar magariba ta ce a kawo mata madidi, an kawo mata, ta ce a kawo mata taliya, an kawo mata, ta jika cikin ta dam. Yayi zaki iya yin masallan isha'i? A yayi zaki iya sallan isha'i? Amma masu wayo ana dan shan ruwa, ta dan nemi Lipton ɗinta, ta dan sha, hanjinta ya warware tukuna, ta samu nutsuwa, ta yi sallar magaribanta, gumi ya dan karyo mata, gumin ya bushe. To sai ta dan nemi abinci mara nauyi ta dan ci tukuna, ta dan ji dama dama. Can bayan sallar isha'i kuma sai ta dan nemi dan abinci ta dan ci. Sannan in ta ci ana buƙatar abinci mai nauyi dan saboda jikin mutum ya ɗauka, a samu mafi karanci a samu awa 2 mutum yana nan yana zaune. Amma ko daga cin abinci minti 30 kin kwanta bacci, ba za sai ki samu ciwon hawan jini. Saboda a kin ci abinci mai nauyi kuma kin zo kin kwanta, kuma a lokacin da zuciya kamata ta pumping ɗin jini yanda ya kamata ya je bai tafiya, sai kiga ta ci tuwo ta kwanta tana bacci tana nishi. Saboda me? Saboda zuciya ba da samu tana pumping ɗin abin da ya kamata ta yi pumping. Sai kwana biyu sai ga jikinta kuma ya lalace. Duk wannan me yake kawo wannan? Wallahi rashin ilimi ne. Akwai wani bawan Allah da muke tare da shi yana ciwon hawan jini. Sai wani likita sai ce masa, shan maganin hawan jini da kake ya kamata ka kiyaye, in dai magariba yayi, in dai magariba, idan a farko dare baka ci abinci mai nauyi ba, idan sauran awa 2 ka kwanta ka ci abinci mai nauyi, to ciwon hawan jinin ka dai rinƙa yawan tashi maka. Sai ya ki ji. Kawai shi ya saba kawai ci abinci mai nauyi, yana ganin shi wannan nauyin abincin shi ne ya ɗauke shi har dare ba da ji ba, da ci gaba da baccinsa. Tun yana hankali hankali har ciwon hawan jini ya zo ya fi ƙarfin shi. Sai sa a matsayin ki na mai imani, ko kin ci abinci ne da daddare, to ki samu, in so samu ne ɗan yi wasu rakoyi na sallah, saboda wannan abincin ya samu ya yi aikin da ya kamata ya yi kafin ki samu lokacin da ki kwanta. In kin kuma tashi da daddare, tashi ki sallah. Shi wannan sallah din dai ƙara miki lafiya a cikin, sannan kuma dai kusanta da ke zuwa ga Allah subhanahu wataala, sannan kuma Allah zai biya miki buƙata. To su annabawa suna iya bakin ƙoƙari wajen bautan Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ce innahu awwab, sannan shi mai mai da al'amarinsa ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Na'am, muje.
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
Allah subhanahu wataala ce inna sakharna jibala ma'ahu, mun hore masa duwatsu, yusabbihuna bil ashi wal ishraq, suna yin tasbihi da annabi Dauda da maraice da safiya. In yana tasbihi da ji duwatsu su ma suna yin tasbihi tare da shi. Allah subhanahu wataala ce na'am.
والطير محشورا.
Na'am.
كل له أواب.
Allah subhanahu wataala ce wa tsaira mahshura, tsuntsaye ma suna taruwa a saman sun ji annabi Dawud shi ma yana me?
Yana tasbih, su ma sai su kama yin tasbih. Allah subhanahu wa ta'ala kullun lahu awwab, dukansu da annabi Nuhun da su gaba ɗaya suna mai da al'amarin su ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na muje.
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa shaddadna mulkahu, mun ƙarfafa mulkin Annabi Sulaiman alaihi salam, wa atainahu al-hikmata, mun ba shi hikima. Hikima Allah ce yuta hikimata man yasha ko wa man yuta hikimata faqad utiya khairan kaseera. Allah yana ba da hikima ne ma wanda Allah ya ga dama yake son shi. Allah ce wa man yuta hikimata, duk wanda aka ba shi hikima, Allah subhanahu wata'ala ya ba shi alkhairi mai yawa. Eh, hikima shi ke sa mutum ya zama mutum. Rashin hikima shi ke sa mutum ya zama bai da bambanci da dabba. Allah ce wa fasalil kitab, sannan ga iya hukunci, warware maganganu. Wane ya zo ya kawo maganarsa, wane ya kawo maganarsa, to yanzu yana da experience da aunawa ya ga wane ne mai gaskiya, waye mara gaskiya. Ba kowa Allah ke ba shi wannan ba, ba kowa Allah ke ba shi wannan ba, sai wanda Allah ya zaba. Eh, ko alƙalai ne kuwa, ba ko ke da wannan yake. Sai za a zamanin Sayyidina Ali irin wannan hukuncin ya sha zuwa Sayyidina Ali, Sayyidina Usman sai ya hukunci, Sayyidina Ali sai ya fahimci hukuncin, amma Sayyidina Usman bai fahimta ba, saboda kowa da irin bayan da Allah ya mishi. Wani mutum sun je sun ba da ajiya morin tsohuwa, su biyu suka bata ajiyan kuɗi, suka ce baba ga wannan ajiyan kuɗin namu ne, da mu zo mu karɓa. Can bayan wata 2 ko wasu watanni kawai sai ɗaya daga cikinsu sai ya zo ya karɓi kuɗin. Da ya zo ya karɓi kuɗin, sai ya can bayan wasu watanni sai ga ɗayan ya zo. Ce baba kin gane? Ta ce a na gane ka ko ɗana, ba ku ba ne ko ka kamo ajiyan kuɗi? Ya ce to na zo karɓa. Wancan ai wancan da ku zo tare ya zo ka ce babu wace ki bashi, ba mu bi muka zo ba, ko mun ce miki ne zo dama shi ɗaya karɓa. Baba ni ban san wannan maganan ba, kawai abin da nake so yi babu wani kuɗi kawai. A'a, sai magana je wajen Sayyidina Usman. Sayyidina Usman bai fahimci abin ba, ya ce babu to tun da su bi suka kuɗi wace ki bashi. Sai Sayyidina Ali ya ce ya amiral mu'minin, yalla akwai abin da nace. Sai na Usman ya ce me za ka ce? Sai ce to abin da nake so da kai shine abin da nake so da shi wancan din. Ina ce ku bi ko ka kuɗi, ya ce eh, kuma wancan ya zo ya karɓa kuma ba ce a bashi ba ko? Je ka nemo shi ku zo tare. Tun da ya tafi yaro bai dawo ba. Ina ba da mun fahimta. Eh, sai za duk wanda ya karanci addinin musulunci, duk wanda ya karanci addinin musulunci ya huta. In dai kika fahimci addinin musulunci wallahi kin huta. Ran da muka fara juma'a a masallacin mu wannan, na tafi kasuwa bakin dogoron jan siya littafi. Sai aka ce min ga wata mata malam ta zo wajenka daga Makodi. Sai ce ni ko ba da wani dan uwa Makodi na jini. Ce amma bari zo. Sai na ga mata tsohuwa ce. Sai mu malam da daman akwai magana da na zo da shi nake so kai da ka shiga wannan magana daga Makodi nake. Ce masa mene? Ce mata menene baba? Sai ta ce ina da yana da tana aure. Tana auren wani a nan garin. Kullum suka yi rigima. Sai ya ce mara wanda ƴaƴan fa ba ƴaƴan shi ba ne. To ni ina son malam don Allah. Ina son da Allah ga matan nan. Ina son da Allah za a kira shi ya zo. In ya zo, da Allah sai ka sasanta su. Sai na ce baba, yanzu abu da don ta tashi da ta tafi ta bar mu da matan, sai ce baba ci mana zauna. Ce mata abin da nake so da ke shi ni yanzu bari in shiga masallaci ki kira shi. In kin kira shi sai ki faɗa masa da matan da ke ku zo ku same ni a masallaci. Ko kuma ki je ki faɗa ma wani ɗan uwanki, shi sai ya kawo maganan waje na su zo tare da matan tun da matsayin ƴar uwansa ne. Tun da ta tafi har yau. Kun san me na fahimta?
Yanzu an gane ina zaune da mata, mijinta ya zo, an kulla mu wani shari, na ce ina hira da matansa, yaya? Ku ma karanta ku wuce malamin ne yake mana wa'azin. To ana buƙatar mutum ya zama mai experience, mai ƙwaƙwalwa. To shi wancan tun da ya ce bai dawo ba, irin wannan ba yana taɓa faruwa zamanin Sayyidina Ali. Kawai wani ya kawo ƙaran wani, ya ci kuma wuyansa, ya gan shi a kasuwa, ya ci kuma wuyansa, ya ce ina bin sa kuɗi, shi kuma ya ƙi magana, ce kurma ne. Mutane kusan haba malam, mutum kurma ka ce kana bin sa bashi ko kama ne? Ya ce ina shi ne. Ya kama wuyansa sai wajen Sayyidina Ali. Ya ce me ya faru? Shi ya amiral mu'minin, ina bin sa bashi ne, amma na zo na same shi kawai ya fara maganar kurma, kuma shi ba kurma ba ne. Ai baba ba abin nan ba ne, ba bebe ba ne, yana maganar bebe. Shi to ba komai. Tunda ya ce shi kurma ne ko bebe, tunda bai magana, kuma kai ka ce shi ne, to yanzu abin sai kira su mutane guda biyu, ce yanzu kafin a je a yi ko me da a yi, ku tafi da shi, ku je ku nemi wuƙa mai kyau, ku riƙe shi, ya buɗe bakin sai ku tsaga harcensa. In kun ga bakin jini, to asalinsa da mun kurma ne. In kun ga jini ne, to ba kurma, sai ku zo a yi magana. An zo da kama sai ya yi magana. Yanzu me za a yi kenan? Kawai ya kawo kuɗi. Ko babu wani binciken da ya kawo kuɗi kawai. Ko ba a bincike ka riga da gama, tun da ya ce shi kurma ne, ba ya jin magana, amma da aka masa hikima da zai yi magana, sai ya yi magana. Ko to yanzu ai magana ya kare, kawai ya kawo kuɗi ko ya je gidan maza ya huta. Haka ake hikimomi ko tsakaninki da yaranki, ana buƙatar irin wani experience da kiga wancan ita mai tsokana ne, wata ko mai faɗan da ta ɗan laɓe aka je ta ɗan mata gwalo, ita kuma ita taso ta kai duka. To yanzu ki ya kamata ki amfani da hikimar ki, karki ce ke ake saurin kai duka ne, me ta miki da ba a gani ba, a'a, sai ki zauna da su ki jarraba su, ki iya gane cewa wace ce mai tsokana. Haka ake yi. To Allah ya fahimtar da Annabi Dawud alaihi salam irin wannan gane irin yadda bayanai yake. Allah ya sa mu dace. Na.
إذ دخلوا على داود ففزع منهم.
Na.
قالوا لا تخف، خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
Ka tsallake aya ɗaya, wala taka na bawul hasumi mu je wala taka na
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
Allah subhanahu wataala ce wa hal ataka naba'ul khasmi, shin labarin mutanen nan guda biyu da suka yi husuma a tsakanin sannan ya zo maka? Iz tasawwarul mihrab, lokacin da suka haura wannan katanga din suka sami Annabi Dawud a wajen da ya keɓance yake bautan Allah. Kuce ya keɓance wani ɓangare da kawai na wajen, kawai sai ga mutane sun duro masa su biyu. Allah subhanahu wataala sai iz dakhalu ala Dauda, lokacin da suka shiga wajen Annabi Dawud ɗin fa zai aminu, sai suka tsoratar da Annabi Dawud. Mutum bai san mutanen da zo ba, ko sai ya ji mutane sun duro, fa zai aminu, sai kawai ya firgita da zuwansu. Kalu suka ce masa la ta kafa, kar ka ji tsoro, khasmani baga ba'aduna ala ba'd, mutane ne guda biyu suna rikici tsakaninsu, ɗaya ya zalunci ɗaya. Fa kun bana na biraki, kamar hukunci da gaskiya, wala tushdid, kaka karkata zuwa ga wani ɓangare, wahdina ila sawa Isra, ka shirye da mu zuwa ga hanyar da yake daidai. Ba sun kawo ƙara ba kenan, mu je.
إن هذا أخي له 99 نعجة
Waliya na ajatun
ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Allah subhanahu wataala ce sai ya ce inna haza aki, kaga wannan dan uwana ne, lahu tis'u wa tis'una na aja, yana da tumaki guda 99, waliya na ajacin wahida, ni kuma ina da tinkiya guda ɗaya. Fa qala, sai ta akfilniha, ka bani naka wannan guda ɗayan cika zama 100.
Wa azani bil kitab, sai ya rinka damuna da maganganu, sai da ya karɓi wannan guda ɗayan ya zama 100. Sai annabi sai ya ce masa me muje?
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه.
Na'am.
وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم.
Na'am.
وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Allah subhanahu wataala ce sai annabi ya ce laqad zalamaka, ya zalunce ka, bi su'ali na ajitika ila na ajiyan da ya roƙe ka ka bashi tinkiyanka guda ɗaya haɗa nasar guda 100, guda 99 zama 100. Sai annabi ya ce wa inna kasira min al-khulada, da yawa mutanen da suka bi dukiyar wasu sala cikin nasu, la yabghi ba'duhum ala ba'd, shashi shi sun zalunci shashi. Allah subhanahu wa ta'ala ce illal ladina amanu, sai wanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aiki nagari, wa qalilun ma hum, kaɗan ne daga cikin su. Ayyuka da dama yana faruwa ko? Ranar Alhamis za ta je kasuwa, Alhamis za ta je wancan gidan, ko kina da sako ne ta karɓa, ko kina da saƙon agushi ne, ko kina da saƙon daddawa ne sai karɓa, ba tare da nata ba kenan. To idan an je kasuwan kuma daddawa ana ba da 13 uku, sai da zai ce miki 12 ne, sai da ciccire guda ɗaya, ko ba 13 naira 100 ba, sai ta ciccire guda ɗaya, ta ciccire guda ɗaya. A shekarun bai wani bawa Allah ne ke ce malam zo ga abin da matan nan suke yi, leda ne na daddawa ne naira 100 ɗari ɗari ɗari, ko leda ɗaya ta cire guda ɗaya ta kulle, cire guda ɗaya ta kulle, ta cire guda ɗaya ta kulle, sai ta tare leda ɗaya ta ce sai ta bace, sai ta baki abin da kika aike ta na sako, ko kuma kin aike ta muduna agushi ne ko mudun masara ne. To ita azzalima ne, ta iya awu na muni, dama tana da awun, tana da mudunta a gida. Bayan ta riga ta karɓi kuɗin mutane da yawa na mata da yawa, na zo gida sai ta sake awu mai kyau, ko kai mata nata, kai mata sauran wanda ya saura sai ta haɗa cikin nata. Ko kuna ga bayin haka? Eh? Ko bayin haka? Allah subhanahu wataala ce la yabghi ba'duhum ala ba'din illal ladzina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. Yace kaɗan ne daga cikin su wanda idan suka haɗa kasuwanci wani ko suka karɓi kayan wani da su bashi ba tare da sun zalunce shi ba, kaɗan ne, kaɗan ne. Allah subhanahu wataala ce wa zanna Dawudu annama fatannahu, annabi Dawud ya tabbatar da an fitine shi, an jarabce shi. Fastaghfara rabbahu, sai ya nemi gafa, sai ya roki Allah ya gafarta masa. Wa hara raqiyan wa ana, sai ya faɗi ya zira ma Allah subhanahu wataala, ya mai da al'amarin sa ma Allah. Wani laifi annabi Dawud ya ana? Har kowane kuskure annabi Dawud ya yi har yake gafaran Allah. Me kuka gano? Ya ji maganan ɓangare ɗaya ya hukunci, ko bai ji maganan ɓangare ɗaya ba? Ko kun gane? Ya ji bayanin wanda ya zo ya faɗa an karɓa masa cinkiya guda ɗaya mai 100, mai 99 ya haɗa ya zama masa 100. To sai ya fahimci kuskuren da ya yi, sai ya nemi gafaran Allah. To a ƙarƙashin wannan akwai kissa na Isra'ila da wanda ba su tabbata ba, ana danganta zuwa ga annabi, kuma Yahudawa ne suka kawo wannan kissa don su ɓata annabi Daud. Cewa wai wani ne daga cikin sabon annabi Daud, wai yana da mata kyakkyawa. Wata rana sai annabi Daud sai ya hau sama, sai ya ga gashin matan wannan mutumin kyakkyawa ne. Shi annabi Daud kuma yana da mata 99. To sai ya ga matan wannan mutumin guda ɗaya kyakkyawa, wai sai ya ɗauke shi ya zama kwamandan yaƙi, wai saboda a kashe wannan mutumi ɗin ya zo ya auri matarsa ya da 99 ya zama 100 daidai. Shi ne wai wannan mutumin da ya fahimta ka sai ya zo ya tambaya ma annabi Dawud cewa mutum ne yana da tumaki guda 99, wani kuma yana da tinkiya guda ɗaya. Sai ya buƙaci ya bashi wannan tinkiya guda ɗayan ya haɗa, shin ya matsayinsa yake? Sai ya ce ya zalunce ka. Kuma wannan kisa bai inganta ba, Yahudawa ne suka rasu ɓata annabi Nuhu, ai annabi Daud. Amma kissa mafi inganci shine mala'iku ne suka zo su biyu. Eh, mala'iku ne suka zo su biyu. Da suka zo su biyu shine sai suka jaraba annabi Daud, tunda shi mai hukunci ne, Yanzu bari su jarraba su karantar da shi wani ilimi. To yanzu an karantar da shi wani ilimi ne, in an zo da bayani mutane biyu, ɗaya ya zo da bayani cewa wane ya cuce ni, in ka ji bayaninsa, to yanzu sai ka ce masa na ji bayaninka, bari in ji na wancan tukunnan yi hukunci. Ko? Ina fata mun fahimta. Amma wacce kisan da Yahudawa suka danganta ma Annabi Dawud bai inganta ba, suna nema ne su ɓata Annabi Dawud alaihi salam. Kamar yadda an samu wasu daga cikin munafukai ma suna neman su ɓata Sa'alaba sahabin manzo Allah, ya tsaminci Allah tabbata gare shi, wai shine wannan ayan ya sauka kansa, wa minhum man ahada Allah, a cikin Suratu Tauba. Ina fata mun wai ya zo ne ya samu manzon Allah, sai ya ce ya Rasulullah, ka roƙa min Allah ya bani arziki. Sai manzo Allah ya ce dan dukiyar da kake shi kai haƙuri, Allah ya sa masa albarka. Ce ya Rasulullah ne ka roƙi. Ya je ya dawo, manzo Allah ya roƙi Allah, sai Allah ya bashi arzikin dabbobi. Mutum yana zuwa ana sallah hamsa da wata shi har bar zuwa ya koma daji dabbobi sun yawa. Ina tsammanin wasu sun taba jin wannan kisa din ko? Tun yana zuwa juma'a har bar zuwa, wannan magana bai inganta ba, an yaba masabin manzo Allah ne Sa'alaba, ƙarya ake mushi. To shi ma Annabi Dawud haka aka yaba masa wannan magana, kuma ƙarya ne, bai inganta ba. Allah ya samu dace. Allah subhanahu wataala ya ce na muje.
فغفرنا له ذلك.
Na'am.
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Allah subhanahu wataala ce fagafarna lahu zalika, sai muka gafarta masa haka din. Wa inna lahu indana la zulfa. Annabi Dawud a gurinmu yana da wani matsayi na kusanci. Wa husnul ma'ab, ne da kyakkyawan makoma ranar lahira, shine aljanna. Na muje.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق.
Na'am.
ولا تتبع الهوى فيضل عن سبيل الله.
Fayudillaka.
ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
Na'am.
إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Allah subhanahu wataala ce ya Dawudu, ya kai Annabi Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sa ka wakilinmu a bayan ƙasa. Allah subhanahu wataala ce fa hukum bainan nasi bil haqqi, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, wala tattabi lawa, kar ka bi son zuciya, fa yudillaka an sabilillah, sai ya batar da kai daga hanyar Allah. Innal ladzina yudilluna an sabilillah, duk wanda suke bata daga hanyar Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani, bima nasu yawmal hisab, saboda abin da suka manta na ranar sakamako. Dan duk wanda ba dai a hukunci ba dai adalci ba, kamar yana ce babu ranar da Allah zai ajiye shi a gabansa kenan ya tambaye shi. Allah ya sa mu dace. Insha Allah nan dan tsaya, abin da na faɗa ne daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wannan ne kuskure, wanda ya ga kuskuren muna buƙatar gyara, inda da ku baki da mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mu yi kuskuren, muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ya fi mana. Akwai kafin tambayan hannu sai a bari ta karanta mana tambayan. Kafin tambayan hannu, in akwai masu tambaya sai mu amsa. Wa alaikum assalam.
Mutum ne haka yake da mata biyu.
Na'am.
To shi ba mazaunin garin ba ne da suke.
Na'am.
Sai yana ba su dinga ɗauko kuɗi ya ba wa mace ɗaya daga cikin su, ya ce ga ita na sai abinci, sai yana samun saɓani, sai ɗayan ya ce dan me ita ma ranar in aka ba wannan yau gobe a ba.
Na'am.
To sai ya kira ƴar uwar ya ce ita ta karɓa ta dinga je tana siya tana kawo.
Yar uwa ko matansa?
Ƴar uwar shi.
Yar uwan shi.
Sai a kasuwan da suke siyan kayan, wannan kayan, su kasuwan suka sani, ba su san wani wajen da wani abin zai sauko yadda haka. To ita kuma ta san wani waje daban wanda akwai sauƙi a ciki. Sai ta je sai ta tambaye shi ina ne kuke siya, ya aka yi, sai da ya faɗa mata ga yanda ake, ga yanda ake. To ita ta ga akwai wani wajen da za ta ɗan samu sauƙi ya zama na riban nata ne. Sai ta je wannan wajen. Malam, ta ci wannan kasuwa?
Ta ci haram. Saboda ai kuɗin ba nata ba ne ko? In ma an ba ta kuɗin ta je ta so, to yanzu ta juye kuɗin da ba nata ba, wani riban da ta samu haramun ne. Sai dai in ta faɗa ma wakilinsa cewa akwai gurin da ni na san dan samu sauƙi, shin ka faɗa mishi in ya dan an samu sauƙi riban da an yarda shi kenan, ina ba da mun fahimta. Yau amma kusan ɗaya ne da Misali, mace ta baki ajiyan kuɗi, sai ki juye kuɗin ba tare da saninta ba, duk ribar da kika samu haramun ne. Wannan ribar da ta samu din haramun ne, tunda ta juye kuɗin da ba nata ba da izinin wanda ta juya ɗin ba, kuma ta samu riba ba tare da izinin ya ce mata ci ba. Na ba ta mun fahimta. Kin fahimta ko? Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mutum ne yana sallan magariba sai ya yi zaman tahiya a raka'an farko. To ya zai yi?
Sai ya zama ta iya raka'an farko su ya yi ƙari kenan. Wanda ya ƙari kuma zai yi baɗi kenan. Na wannan shi ne.
Sai malam, ya ake salatu tasbihi, kuma nawa ne adadin raka'a?
Idan ya raka biyu, ya raka huɗu. Kuma da subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar a tsaye bayan an karanta Fatiha. In an yi ruku'i a tsayewa 15 biyar, a ruku'i 10 10, a tsakanin sujada ma 10 10. Akwai ruwa kuma da suka saba da haka 15. Ina ba ta fahimta. Wannan shi ne. Wa alaikum assalam.
Wace ce take sallar tahajjud?
Na.
Sai ta kai zuwa yin kunut.
Na.
Ta iya yi a bayyane kamar yadda ta yi abin sallan gaba ɗaya? Ko gaba ɗayan shi sallan a bayyane za ta yi hada kunuti, ko dai akwai yadda za ta sirranta?
A'a, na ce tana ita ɗayanta ne.
Ita ɗaya ne.
A ta ce alƙanutinta a bayyane mana abin shi, bayyane ta ce a bayyananta kuma za ta ɗaga hannunta. Eh, sai dai tana bin limami ne, to wannan kuma za ta dinga cewa ko amin amin ne, ta ɗaga hannunta sama. Ina wata mai in ya ta ɗauke da ta alƙanuti, duk alƙanutin da ake a ɓoye bidiya ne. Eh, alƙanuti a bayyane manzo Allah yake yi. Eh, in ma ita ɗayanta dace alƙanutin ta a bayyane ne. Eh, wannan shi ne. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بكيد فكده يا رب العالمين. يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.